Dubban mazauna Nagorno-Karabakh na tserewa daga yankin zuwa Armenia. Babban hafsan hafsoshin sojin gabashin ƙasar Libya, Marshal Khalifa Haftar, ya isa a ƙasar Rasha domin tattaunawa da jami'an ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da dakatar da mujallar Faransa ta Jeune Afrique. Dubban mazauna Nagorno-Karabakh na tserewa daga yankinsu zuwa Armenia, inda aƙalla mutum 13,000 daga cikinsu suka samu mafaka. Mako guda bayan farmakin da Azerbaijan ta kai a wannan yanki nata na Caucasia mai neman ɓallewa, wanda aksari mutanen yankin na magana ne da harshen Armenia. A yau ƙungiyar Tarayyar Turai a birnin Brussels ta tattauna da wakilan Armenian da Azerbaijan. Dukkaninsu tsaffin mambobi a Jamhuriyar Tarayyar Soviet da suke tayin artabo a kan yankin na Nagorno domin samar da zaman lafiya. Babban hafsan sojojin gabashin ƙasar Libya, Marshal Khalifa Haftar, ya isa ƙasar Rasha domin tattaunawa da jami'an gwamnatin ƙasar. Haftar ya samu tarba daga mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha Yunus Bek Yevkurov, tsohon shugaban Jamhuriyar Rasha ta Ingushetia mai rinjaye musulmi. Halin da ake ciki a Libiyar da dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu da hanyoyin bunƙasa ta na daga cikin ajandar batutuwan da za su tattauna. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. China ta gargaɗi Philippines da cewa ta daina wasa da wuta akan abin da ta kira tsokana a tekun kudancin ƙasar na China, wanda ya zama wata hanya ta zirga-zirgar jiragen ruwa na ƙasashen yankin da China bata amince su riƙa ratsawa ba a wani tsibirinta da ke kan ruwan tekun. Saboda haka China ta ja wani dogon layi na wani shingen balo-balo domin hana jiragen ruwan keta tsibirin na Huangjin. Da dai a makon jiya jami'an da ke gadin gabar teku na Philippines sun cire shingen, wanda suka ce na kawo cikas akan harkokin zirga-zirga akan tekun China. Shekara ta 2016 kotun ƙasa da ƙasa ta ICC akan ƙarar da Philippines ta shigar ta yanke hukuncin cewar babu wani dalili na shari'a ga ƙasar China na neman 'yanci akan yawancin wannan teku da ma albarkatunsa. To sai dai ƙasar ta China ta ƙi ta martaba wannan hukunci na kotun ICC. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da dakatar da mujallar Faransa ta Jeune Afrique da ma wasu sauran shafukan sadarwa na intanet na kafafen sadarwa na Faransa a ƙasarta. Hakan kuwa ya biyo bayan wani labarin da jaridar ta buga cewar akwai rikici da rashin zatuwa a tsakanin sojojin ƙasar da suka fara tayar da borai a cikin barkokin soji. A cewar gwamnatin Burkina Faso, waɗannan maganganu da aka yi da gangan ba tare da wata hujja ba na da burin zubar da mutunci da kuma martabar sojojin ƙasar, abin da ta ce ba za ta amince da shi ba. Mujallar ta Jeune Afrique, wacce aka ƙirƙiro tun a shekara ta 1960, wata kafar watsa labarai ce ta Afirka da Faransa wacce ke da hedikwata a Faransar, kuma tana da wakilai rassa da dama a Afirka da ma sauran yankuna. Tun farko gwamnatin ta Burkina Faso ta dakatar da tashar gidan rediyon RFI da talabijin na France 24 saboda abin da ta kira bayyana labaran kar da kanzan kurege. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To.
Harkokin na yau za ku ji yadda Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da naɗin sabon gwamnan babban bankin ƙasa CBN. Tanzania da Zambia kuwa sun sanya hannu kan yarjejeniyar ci gaba da shimfiɗa bututun man fetur a ƙasashen biyu. Amma za mu fara da jigon shirin kan batun lafiya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce adadin masu kamuwa da cutar kwalara na ƙaruwa a duniya. Cutar ta fi kamari ne a ƙasashe bakwai kuma yawancinsu a nahiyar Afirka. To amma duk da haka a zahiri cutar ta kwalara tana da sauƙin rigakafi kuma ana iya magance ta. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana.
Adadin waɗanda suka kamu da cutar kwalara a shekarar 2022 ya ninka idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, a cewar wani rahoto na baya-bayan nan da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar. A cikin shekarar 2021, WHO ta sami rahoton yawan waɗanda suka kamu da cutar kwalara kusan 223,000 a duniya. A shekarar da ta biyo baya ta 2022 kuwa, an samu rahoton sama da mutum 472,000 a cikin ƙasashe 44 daban-daban. Ba wai kawai adadin masu kamuwa da cutar ne ya ƙaru ba, har ma da girman ɓarkewar cutar ya ƙaru. Ƙasashe bakwai kowace ta ba da rahoton ɓullar cutar kwalara sama da mutum 10,000. Ƙasashen da suka ƙunshi Siriya da Afghanistan da Kamaru da Malawi da Najeriya sai Somaliya, daura da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Dr. Daniel Unterweger masanin ilimin halittu ne a Jami'ar Kiel da ke nan Jamus.
Wenn sich die Gesamtzahlen der
Ya ce, idan aka dubi adadin masu kamuwa da cutar kwalara a shekarar 2022, har yanzu yana ƙasa da wadda aka ruwaito akan cutar a cikin shekarar 2019 da 2017.
2019 oder 2017.
Sai dai Dr. Unterweger ya ce ƙwayar cutar kwalara ba ta yawa iska, ana shanta ne da baki. Hakan kuma na faruwa ne ta hanyar ruwan sha da aka gurɓata da ƙwayoyin cutar.
An Cholera erkrankt man oder infiziert man sich
Ya ce, mutum na kamuwa da kwalara ne ta hanyar shan ƙwayoyin cutar da ke haddasa kwalara da baki. Hakan na nufin dole ne a samu abubuwa guda biyu. Na farko dai, ƙwayar cutar tana iya kasancewa a cikin muhalli, misali a cikin kogi. Na biyu kuma mu'amalar mutum da wannan kogin ta hanyar shan ruwan kogin ga misali.
Dass er zum Beispiel Wasser aus dem Fluss trinkt.
Haka ƙwayoyin cutar ke shiga jikin ɗan adam, kuma idan har ba a lura da su ba, ba sa nuna wata alama takamammiya. Duk da haka, wanda ya kamu da cutar yana fitar da ƙwayoyin cutar, kuma ta haka zai iya cutar da wasu mutane ta hanyar yaɗa ta. Sai dai kuma kwalara na iya haifar da gudawa mai tsanani har ma ta kai ga mutuwa. To sai dai akasin wasu cututtuka, mutanen da suka kamu da cutar kwalara na iya samun nasarar magance ta a mafi yawan lokuta ta hanyar amfani da ruwan gishiri da siga. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi na shawo kan kwalara, in ji Dr. Unterweger.
Wenn man eben diese Behandlungsmöglichkeit
Ya ce, idan mutum ya kamu da cutar kwalara, yana da zaɓin wannan magani, ba kasafai yake galabaitarwa ba balle har ya kai ga mutuwa. Maganin yana taimakawa sosai wajen samun waraka. A zahiri ma yana matuƙar tasiri kan kaifin cutar kuma ka iya ceto rai.
Verhindern, dass man dann daran stirbt.
Akwai kuma magani na rigakafi da ake ɗigawa ta baki wanda ke ba da kariya mai kyau na akalla 'yan shekaru. Amma duk da haka, hukumar WHO ta kiyasta cewa tsakanin mutane 21,000 zuwa 143,000 ne ke mutuwa a kowace shekara daga cutar kwalara mai haifar da amai da gudawa. Ruwa mai tsafta dai shine mafi muhimmanci abin da ake buƙata don rigakafin cututtuka kamar kwalara.
Ta gaida Zainab Muhammad Abubakar. Kuma akan haka ne daga nan Bonn na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar Tawai Talho na asibitin koyarwa na Aminu Kano, kuma daraktan cibiyar bincike kan cututtuka masu yaɗuwa a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, wanda ya ƙarin bayani game da yadda take bulla a lokuta daban-daban da ma yadda take yaɗuwa tsakanin jama'a.
Daga ta kama mutum ɗaya, babu wuya hanyoyin da take yaɗuwa shine ta gurɓata ruwa ko abinci ko ƙuda ko kuma amfani da hannaye. Idan kamar mutum wanda yake da cutar ya zama na ruwan jikin shi na bayan gida ya taɓa wani waje, to ba wuya wani kuma in ya sa na abin a baki ko abinci ne ko abin sha ya kamu da wannan cuta. Shi yasa yanzu ake samun ɓullar cutar a wurare daban-daban kuma lokaci daban-daban.
Ko kuma idan aka yi ruwan sama ya tafi da kashi ya je ya shiga cikin ruwan da ake sha, kamar in aka samu ambaliyar ruwa kenan. To za ka ga duk nan wato yanayi ne da suke jawowa cutar ta yaɗu.
To, Farfesa, ina maganar sauyin yanayi ba shi da alaƙa da yadda ake ganin yawaitar afkuwar cutar ko kuma yaɗuwarta?
Yau wato ai ka ga shi wannan sauyin yanayi da ake magana yana tafe ne da abubuwa daban. Misali, akan samu ruwan sama ya wuce gona da iri saboda sakamakon wannan sauyin yanayin. Haka kuma da wasu da abubuwa da ke gudana sosai. To irin wannan ambaliyar ruwa an fi jin ta yanzu ai fiye da da. To kuma sakamakon wannan canjin yanayi ne. Yana ba da gudunmawa sosai wajen idan aka samu ambaliya kaga za ta zo ta mamaye wato duniyar ne ko kuma wuraren alƙaryoyin da ake ko ƙauyukan da ake. To kaga irin wannan yana jawo cutar gaskiya ta daɗa yaɗuwa.
Banda bayan gida ba ta inda ake ɗaukar cutar kenan ko?
Eh, ai ita wannan ƙwayar cuta ta wato gidanta kenan inda take abun nan. In ka ganta a wani waje, to wato kaman misali idan mutum yana ɗauke da wannan guda'an cutar ta kwalara, in yayi amai za a iya samun ƙwayar cutar a ciki. Amma dai galibi ba abin da yake fita ta hanyar wajen bayan gida shine ƙwayar ta fi yaɗuwa. Kuma kaga shi irin yanayin bayan gida na kwalara yawanci yana zuwa ne tsururu kamar ruwa wanda babu komai ma a ciki. To kuma kaga ba wuya shi zai tsilala ya tafi wani waje, in aka samu ruwa ma zai wanke shi ya tafi da je ya kai shi inda ba a so.
To Farfesa, ina batun matakan rigakafi kafin cutar ta faru, in kuma ta faru ina mafita?
Babban matakai, manya-manyan matakai da za a ɗauka shine wato ƙoƙarin killace abin da za a ci ko za a sha da tsafta. Wato tsafta ta haɗa da ta jiki, yadda akai-akai mutane yana da kyau su rinƙa wanke hannu. To idan muna yin wannan muna wanke akasarin ƙwayoyin cuta. Haka zalika a tsaftace muhalli, wato kar a bari ruwa da yake fitowa daga wajen ƙazanta ko kuma ko na bayan gida ne ko kuma na magudanu da gwalo, to duk a riƙa kiyayewa ba sa fantsama su je inda ba a so. Kuma mutane su daina bayan gida a waje haka, sai a waje na musamman da aka ware wajen yin bayan gida.
Isa Sadiq Abubakar kenan na asibitin koyarwa na Aminu Kano. Kuma ƙarshen jigon rahotannin namu kenan na yau. To madalla. A Najeriya ana ci gaba da nuna wa juna yatsa tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Bayan da gwamnan jihar ya zargi ta tarayya da tura wata tawaga don yin sulhu da 'yan bindiga a sirrance ba tare da saninsa ba. Ko da yake gwamnatin tarayyar ta ce ba haka batun yake ba. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce ta yi matuƙar kaduwa da samun labarin, musamman ma kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi tanadin cewar gwamna a jiha shine shugaban tsaro, amma kuma sai gashi gwamnatin tarayya ta yi musu kutse. Honorable Manir Haidar Kaura shine kwamishinan watsa labarin jihar.
Mun yi matukan mamaki, kwatsam sai muka ji gwamnati tarayya ta aiko da wasu mutane sun shiga cikin daji suna sulhu da wayannan 'yan ta'adda, ko kuma in ce barayi da ke cikin daji suna kashe mutane. Kuma gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal ba za mu yi sulhu da barayi ba, domin wannan sulhu idan muka duba gwamnatocin da suka gabata kamun wannan gwamnati sun yi wannan sulhu, ba wani alfanu da ya haifar.
To amma baka ganin kila su gwamnatocin da suka gabata ba su yi sulhun yadda ya kamata ba?
To ai babba abin da za a yi la'akari da shi, wannan mutane gurub gurub ne. In wannan gurub ya yarda, ba lalle ba ne ɗayan gurub ya yarda. Kuma ko da sun yarda, zaka ga sulhu ne wanda ake yi su gindaya bukatu na a ba su kuɗaɗe da motoci, kuma ana ba su ɗan ƙanƙanin lokaci, bayan wata ɗaya wata biyu sai kaga kuma sun canza wuri sun dawo sun ci gaba.
Ku kanku gwamnatocin jihohi da sauran al'umma, ko da abu ya faru akan ce.
Ce gwamnatin tarayya ita ke da 'yan sanda, ke da kaza, tunda ita ke da haƙƙin tsaron nan, ba ko bata ta yi yadda take ganin ya dace ta samar da tsaro a jihohin nan.
Haka ne, tsaro ya ta'allaka ne ga gwamnatin tarayya. To ta fuskar da ita gwamnatin tarayya ta shigo, ba a biyo hanyar da ta dace ba, domin ya kamata a tsaya a tuntuɓi jiha, gwamna shine jagora a jiha shi.
A nasu ɓangaren, masana tsaro irin su Shehu Ladan Ami na ganin ma damar babu haɗin kai tsakanin mahukunta, to matsalar tsaro babu ranar ƙare ta, kuma ya kamata da abin da gwamnatin tarayya za ta yi dole ne ta tuntuɓi jihohi.
Cikin gidan kamalan da iyalinka da komai, wani ya shigo ya ce wai shi zai maka sulhu, ko ba tare da ya tambaye ka ba cewa zai shigo. Ai ko gida za ka shigo, ai da sallama. Ma'ana, sai a faɗi ma gwamnatin jihar Zamfara cewa mu gwamnatin tarayya za mu shigo, sai a samu abin da ake ce ma teamwork, a samu haɗaka tsakaninsu. Amma gaskiyar lamari, ita gwamnatin jiha tana can tana ɗaukar nata matakin irin wanda take gani shi zai haifar mata ɗa mai ido. Sannan kuma sai a samu wani ɓangare na gwamnatin tarayya shi kuma ya ware yana cewa shi sulhu zai yi da 'yan ta'adda, ba zai yaƙe su ba.
Su kansu al'ummar da hare-haren 'yan bindigar ya shafa akwai buƙatar a ji ra'ayinsu kafin yin sulhu da 'yan bindigar, balle ma gwamnatin jiha da ke da haƙƙin lura da shige da ficen komai a jihar, a cewar Barista Bulama Bukarti, mai bincike kan harkokin tsaro a nahiyar Afirka.
Abu na farko shine a tattauna da al'ummun da wannan abu ya daidaita, a ji shin su sun yarda cewa a yi sulhu da waɗannan mutanen, domin idan matan da aka cutar da mutanen da aka ci zarafinsu ba su yarda ba, duk ƙoƙarin sulhu da kai ba zai yiwu ba. Sannan a duba al'ummun da wannan abu ya daidaita su, a tallafa musu, a gina musu rayuwarsu, ba wai a koma irin yadda ake na 'yan Boko Haram waɗanda suka kashe mutane, a zo a gina rayuwarsu a ba su jari, su kuma waɗanda aka daidaita musu rayuwa a bar su suna cikin matsala, suna cikin sansanin 'yan gudun hijira ba.
Sai dai a wata sanarwa da ministan watsa labaran Najeriya ya fitar, Alhaji Muhammad Idris ya musanta hannun gwamnatin tarayya wajen yin sulhu da 'yan bindigar a jihar Zamfara, inda ya zargi gwamnan jihar da siyasantar da harkar tsaro, zargin da ɓangaren gwamnan ya musanta. Talakawa dai da ke fama da wannan hare-hare sun zarawa mahukunta ido domin samar masu mafita. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta amince da naɗin sabon gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso a Abuja a yau, bayan kammala tantance shi tare da mataimakansa guda huɗu. Inda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya yi amfani da jin ra'ayin mambobin majalisar akan batun. Ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
Now will the Senate confirm the nomination of Olayemi Cardoso for appointment as governor of the Central Bank of Nigeria?
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kenan, Sanata Godswill Akpabio, a lokacin da ya jagoranci 'yan uwansa 'yan majalisa suka amince da sabon gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso da wasu mataimakansa guda huɗu da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya turo masu. Wasu daga cikin tambayoyin da aka yi masa sun shafi wace dabara zai yi ne akan batun darajar neran nan da na hauhawar farashin kayayyaki. Mr. Olayemi Cardoso, da ya kwashe kusan sa'o'i 5 yana amsa waɗannan tambayoyi, ya bayyana cewa.
Backlog of foreign exchange demand and how this can be met.
Ce ɗimbin buƙatar da ba a kai ga cimmawa ba akan kuɗaɗen musayar ƙasashen waje da yadda za a shawo kan wannan, da rashin cikakken bayani akan manufofin tattalin arziki, da ma irin yadda ya kamata babban bankin Najeriya ya shiga a lokacin da ya dace suna daga cikin abubuwan da zan yi, kuma zan tabbatar da cewa an samar da batun nan na daidaiton farashi da mahauhawan farashin kaya kansa da mahauhawan farashin kayayyakin kansu.
And price stability.
Abin da ya fi ɗaukan hankali ga 'yan majalisar shine ɗago batun nan na bin ba'asi na kuɗaɗen da gwamnatin da ta gabata ta kashe bayan ta kashe su ta mai da su a matsayin bashi a Najeriya da suka kai naira triliyan 22.7. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ɗan majalisar dattawan Najeriya ne, ya yi man ƙarin haske akan irin tambayoyin da suka yi koko sun gamsu da irin abin da ya bayyana masu.
To ai dai mun ji yanzu, kuma za ka ce dai ka gamsu. Abu mafi mahimmanci wanda shi shugaban majalisar da kansa ya faɗa shine gobe za su ringa ganin majalisa wajen girmama ta da amsa kiranta. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin da a ce majalisa a wancan lokacin, wato a wannan tsarin na bibiya, an tabbatar da shi, da baya da Central Bank za ta je ta zauna cikin wannan mummunar barna a ce ba a gyara ta ba.
A yanzu za a sa ido a ga sabbin manufofin da wannan da aka baiwa aikin jagorancin babban bankin Najeriya zai yi, Sanin mummunan hali da tattalin arzikin Najeriya ke ciki tun bayan janye tallafin man fetur da ya sanya talakawa na kuka da ƙaraji na mummunan halin da suke ciki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun na gwamna masu gidan rana a tarayyar Najeriya sai Ghana, inda za mu je batun siyasa. Inda ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar New Patriotic Party NPP da ke mulki a ƙasar ta Ghana, Alan Kwadwo Kyerematen, ya fice daga jam'iyyar, inda ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar a babban zaɓen ƙasar na baɗi a matsayin ɗan takara mai zaman kansa. Wakilarmu daga Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta yi mana duba akan irin tasirin da ficewarsa za ta yi a fagen siyasar Ghana, ga kuma rahotonta.
Tsohon ministan cinikayya da masana'antu a Ghana, Alan Kwadwo Kyerematen, wanda aka fi kira da Alan Cash, ya bayyana murabushinsa ne da yammacin ranar Litinin, wanda ke kasancewa karo na biyunsa na yin hannun riga da jam'iyyar bayan kasancewa irin haka a karon farko a shekarar 2007. Kyerematen ya nuna cewa ya yi hakan ne domin ganin yadda jam'iyyarsa hawa yau ta raina irin gudunmuwarsa gare ta, wanda hakan ya bayyana karara a zaɓukan fidda magatuta na jam'iyyar a wasu 'yan kwanakin baya-bayan nan. Sai dai ko yaya hakan yake nufi ga NPP? Akan wannan batu na tattauna da King Muhammad Faisal KMF, manazarci akan harkokin shugabanci a siyasance.
Murabusin da Alan Cash ya yi bai da mamaki ko kadan. Don in ka tuna wani sati 2 da ya wuce an ce zai yi magana. To wasu mu shi abin da ba muke son mu ji kenan, amma shi aka ce a ba bai samu ya yi maganan ba, ya janye ne ga barin wannan takarar da za a je na Nuwamba kwana 4.
KMF, shin kana ganin ɓallewar tasa daga NPP zai janyo wa jam'iyyar wani cikas nan gaba?
Ya yi wuya ya yi kawo wani abu, wani sakiya musamman, don ma in ka duba tafiyan siyasa na Ghana wannan karni, shi kaga duk wani wanda suka barke ga barin wannan tafiyan jam'iyyansu ba su kawo wani labari. Mun tuna su Goosie Tanoh na NDC, mun tuna su Nana Konadu Agyeman Rawlings, wanda su ne suka assasa ma jam'iyya na NDC ma da suka ware kansu ba abin da suka yi suka yi. Cikin ma NPP ma farkon barewa da aka yi shine na Wereko Brobbey, da shi ya yi shi ma bai kawo labari ba. Shi dai wala Allah dai zai yi amfani da saninsa da aka yi cikin jihar Ashanti ya yi wa NPP illa ne, amma wai dai har ya yi lashe zaɓe ko ya yi kai ma a yi mulki ma ya yi wuya.
Kasancewar afkuwar wannan al'amari abu ne da manazartan harkokin siyasan ƙasar suka tsinkayo tuntuni, na hira da Abdallah Abdulrahim, manazarcin harkokin siyasa a Ghana, musamman la'akari da zargin da Alan Cash ya yi wa jam'iyyarsa cewa an yi murɗiya a zaɓukan fidda magatutan domin baiwa mataimakin shugaban ƙasa mai ci Dr. Mahamudu Bawumia damar samun tazara.
Wanga labari ne da NPP ba su ji shi da daɗi ba, kuma yana da effects cikin tafiyan nan na NPP zuwa ga zaɓen da za a yi sabon shekara. Dalilin da na faɗi aka shine domin ka duba Alan Kwadwo Kyerematen, shi wani mutum ne da ya riga ya gina kanshi cikin NPP kuma cikin siyasan Ghana duka baki ɗaya. Sannan shi kuma yana da magoya baya waɗanda su ma suke son shi. Dole ne ya samu wani effects kan tafiyar nan na NPP zuwa ga zaɓen da za a yi 2024.
Abin zaman jira a gani shine yadda za ta kaya a kwanakin da ke gabatowa, a yayin da a martanin jam'iyyar sakatarinta Justin Frimpong Kodua ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar da su yi kawaici a zaman jiran matakan gaba gabanin zaɓukan na shekarar 2024. Daga Accra, Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
To daga batun siyasa Ghana sai kuma batun tattalin arziki, inda shugabannin ƙasashen Zambia da Tanzania suka rattaba hannu a kan yarjejeniyar ci gaba da aikin samar da bututun man fetur mai nisan kilomita 1000 wanda aka fara aikin tun a shekarar 1968, kuma ake jigilar gangan man fetur daga Darussalam zuwa Ndola da ke ƙasar Zambia. Musa Tijjani Ahmad ya duba mana lamarin, ga rahoton da ya haɗa mana.
A kowace shekara, dubban ababen hawa ne ke zirga-zirga a manyan titunan ƙasar Zambiya. Kamfanoni da dama ne suke kera motoci kama daga ƙirar Toyota da BMW da Nissan da dai sauransu, da dukkan waɗannan motoci ke matuƙar buƙatar fetur.
Shugaba Samia Suluhu Hassan ta ƙasar Tanzania da Hakainde Hichilema na Zambiya sun cimma yarjejeniyar aiki tare wajen amincewa da aikin bututun man fetur ɗin da aka assasa sama da shekaru 50 a wata ganawa da suka yi a birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia jim kaɗan da kammala taron ƙungiyar AU karo na 36. A sabuwar yarjejeniyar bututun man da aka shimfiɗa zai rinka fitar da akalla lita miliyan 6.500 zuwa matatar man ta Zambiya. Davison da Tuwete shine babban manajan kamfanin samar da man fetur na ƙasar Zambiya. Ya ce wannan aiki zai wadata galibin al'ummar da ke arewacin ƙasar, kamar yadda ya ƙarin haske ga manema labarai a kwanakin baya.
The consequence of that now is that all
Kalamansa kenan da ke cewa babban tasirin hakan shine dukkan man fetur ɗin da ake buƙata a lardin arewa da Mushinga da kuma Luapula za a yi.